Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zainab a ranar an sha kuka sosai ta rungume ta. Tana ƙara girmama Allah a ranta tare da ƙara girmama darajar mutum, ko da kuwa cikin hauka yake, domin wata rana shi zai yi maka rana. Ga dai ishara ta gani, yarinyar da ta raina 'yar aikinta, mara gata wacce take kira da 'yar talakawa matsiyaciya, yau ita ta yi mata rana. Zaune suke a kan dining, Zainab tana serving ɗin abincin domin ita take da girki. Bayan ta saka wa AM ta fara serving ɗin sauran. Zuciyarta na bugawa saboda yau ta ce wa Juwairiya ta bar mata girkin. Za ta gwada abincin da take koya mata. Sai dai AM na kai lomar abincin wanda yake tuwon shinkafa da miyar ganye. Sai ya ije tare da ɓata fuska ya ce ransa a ɓace, "Waye ya yi wannan girkin? Na san ba ke ba ce Juwaira. Ko 'yan aiki yau kika bar wa suka yi abinci na bayan kin san ba na son haka?" Juwairiya ta kaɗa idanunta sai ta kalli Zainab da ta zuba masa ido, yayin da idanun suka ciko da hawaye. "Ni ce na yi abincin, bai yi daɗi ba ne? Na yi ne don na faranta maka. AM, ka daina yi wa Juwairiya wasu irin abubuwa da kake mata, wanda duk iya ƙoƙarina na kasa jura." Ta ce tare da sakin kuka. Dafe kansa ya yi domin ya san shi kansa yana zaƙewa a gabanta. Babu kuma yadda zai yi domin bai san yana hakan ba. Sai bayan ya yi abin ya dame shi. "Kina ji na ko Zainab? Ki tuna a haka muka zauna da ke kuma na so ki. Don haka daga yau kar ki ƙara damun kanki akan sai kin yi mana abinci. Ki bar Juwaira ta rinƙa yi domin na fi samun nutsuwa da girkinta." Ya ce mata cikin ɗan ɗaga murya, sai kuma ya juya gurin Juwairiya da kamar ta nutse don kunya da takaicin abin da ya yi. Ya ce, "Ki je ki samar mini abin da zan ci, yunwa nake ji." Ya ɗauki wayar shi ya shige ɗakinsa. Zainab ta miƙe za ta ruga ɗakinta cikin kuka, amma sai Juwairiya ta riƙe mata hannu ta ce, "Ki yi haƙuri. Insha Allahu na yi miki alƙawarin sai kin iya girki kamar yadda na iya." Rungume ta ta yi sosai, "Tabbas na yi sakaci. Na gane ba halin maza AM ya nuna mini ba domin na yi watsi da damata. Saboda mugun gatan da na samu mara amfani. Kaicona da duk wata macen da ta saka lalaci da son jiki ta ƙi koyon abinci. Amma ki yi haƙuri, gidan koyon abinci zan fara zuwa. Saboda ba zan ɓoye miki ba, ina matuƙar jin kishin yadda AM yake mai da hankalinsa a gare ki." Ta ce tare da ƙara rungume ta, sai kuma ta ruga da gudu zuwa ɗakinta. Ta bar ta cikin jimami da takaici, daga bisani ta shiga kicin don bin umarninsa. Juwairiya ta gwalalo ido sosai jin abin da Zainab ta ce, da mamaki ta ƙara maimaitawa. "Dadinki kike nema wa mama aure? Anya kina da hankali kuwa? Amma dai wasa kike, don kin san hakan ba zai taɓa faruwa ba." "Saboda me Juwairiya? Na ga babu haramci a ciki saboda ba saɓon Allah ba ne." Sai ta kama hannayenta da ta yi matuƙar razana saboda gani take kamar ta zare. "Dadi ya tsorata da lamarin mata, ya ƙi amincewa da kowace ‘ya mace. Ni da daɗin AM muka yanke wannan shawarar, kuma yanzu suna kan hanyar zuwa Abuja domin neman izini a gurin mama." Juwairiya ta kaɗu sosai da ta gane ba ita kaɗai ta taɓu ba, domin har da su Dadi, don ta san babu yadda za a yi mama ta yarda da wannan kwaɗon. Kasa magana ta yi, jikinta sai rawa yake yi daidai lokacin da AM ya sallama ya shigo. Ganin jikinta na rawa da sauri ya ƙarasa ya riƙe ta. "Yauwa baby, gara da ka zo." Wai kan maganar da ake yin meeting a kai shi ne duk ta ruɗe haka. Kallonta ya ce, "To menene abin ruɗewa? Ai mun riga mun zama ɗaya. Duk da Dadi ya kira ni ya ce mama ta ƙi amincewa, amma na san za ta amince." Ya ce da Juwairiya da ta yi mutuwar tsaye don ta gane sun zare duka. Dama ta san mama ba za ta amince ba. Lamarin fa tun tana ɗaukar shi wasa har ta ga ya girmama. Domin da Abba da Dadi suka ƙara komawa Abuja don neman izinin mama. Lamarin sai ya fara damunta ƙwarai, ta kira Juwairiya ta yi mata tatas a kan ta saka su janye maganar. Ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi ba sannan mama ta amince da maganar auren, har sai da aka ɗauko mata manyan malamai. Zainab ta je har Abuja tana mata kuka sosai.
Duk da cewa Daddy ba wai yana nuna yana so ba ne sosai, amma ya ƙyale su domin ya fara gajiya da zama shi kaɗai. Sannan zai yi alfahari da samun mace kamar Mama, duba ga kyawawan halayen Juwairiya da ya ɗauke ta kamar Zainab saboda zaman lafiyan da suke yi. Abu kamar wasa aka sha bikin Mama da Daddy, bikin ya yi armashi duk da kunyar da Mama take ji. Sai dai kuma da ta duba ba haramun ba ne. Ta saki tare da kama mijinta hannu biyu-biyu, ga shi a wannan lokacin Ibrahim zai tafi ƙasar China. Zai yi master ɗin shi a can. Kacaniyar da Zainab ta sha domin kirari take ita ce amara ƙirjin biki, saboda duk wani hidima kusan ita ta yi, hatta lefe duk ita ta haɗa. Juwairiya dai 'yar kallo ce domin yadda ta zaƙe a bikin ba ta da kataɓus. Sai suka zuba mata ido kawai, yadda ta ce a yin haka za su yi ita da Husna. Da ta zo da yarinyar ta 'yar shekara 2 da kuma wani cikin. Ba ƙaramin gajiya ta yi ba, don ko ranar da ta zagayo na girkinta, Juwairiya ta sha mamaki da ta yi mata kyautar AM, tun tana ɗauka wasa ne, amma sai ta fahimci ba ta da lafiya ne. Sai dai ta ƙi karɓa, inda ta saka shi a kan ya kula da ita sosai. Cikin dare AM yana bacci ya ji nishin Zainab tana ihu tare da kiran sunansa. Da sauri ya miƙe tare da kunna fitila, amma ganin ta kwance cikin jini, hankalinsa ya tashi matuƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kwashe ta a daren sai asibiti. Yana mamakin abin da ya kawo mata ambaliyar jini haka. A lokacin da likita ya masa bayanin Zainab ta yi ɓarin ciki na wata ɗaya, wani irin tashin hankali ya ji ya ziyarce shi. "Me kake nufi, doctor? Ita fa ba ta haihuwa kuma har mahaifarta ma an yanke." Sai ya kama shi ya zaunar ganin yadda ya tada hankalinsa. Haba, sai ka ce ba musulmi ba? Faɗan likita na Ubangiji ne? Mata nawa aka yi wa haka kuma suka haihu? Sai dai kuma in har ta samu ciki dole ta haƙura da komai. A yi mata ɗaurin mahaifa. Sai AM ya yi sujudu shukur yana hawayen murna. Take ya kai mata wawan runguma ya ce, "Ashe za ki haihu a duniya Zee? Allah zai nuna miki ɗan cikinki, Allah na gode maka." Zainab da ta ji maganar kamar a mafarki sai ta saka kuka sam ta ƙi yadda. Har sai da AM ya mata nasiha tare da nuna mata ba a cire rai da rahamar Ubangiji. A lokacin da aka ji Zainab ta yi ɓari, abin sai ya matuƙar ba wa mutane mamaki. Amma kuma da suka gane ba a mamaki da ikon Allah, sai aka shiga murna. Ana nuna mata tsantsar so. Zainab baki ya ƙi rufuwa sai kuka da godiyar Allah. AM kuwa duk ya ƙosa ya maida yadda aka yi ta samu wani cikin, domin kusan ya fi kowa ƙosawa ya ga ɗan Zee. Juwairiya, ki yafe mini. Na raba ki da yaranki. Na raba ki da yaranki da na yi. Ashe kowace uwa haka take ji in ta samu ciki? Ɓari na yi amma na ɗauka jiya mutuwa zan yi. Juwairiya ta kama hannunta tana hawaye, "Na yafe miki, ba komai. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Suna zaune a katafaren falon su wanda ya ji gayu da alatu. Zainab da ta ji maganar kamar a mafarki. Zaune suke a katafaren falon su wanda ya ji gayu da alatu. Zainab take riƙe da yarinyar Juwairiya da ta sake haihuwa aka saka mata suna Zainab. Inda ya wa Juwairiya alƙawarin da zarar Zainab ta haihu, Juwairiya zai saka, saboda cikin ya ƙi zama, kusan ɓarinta sau uku. AM ne yake zaune a tsakiya, hannunsa yana riƙe da hannun Juwairiya. Da Rani a hannunsa. Ya dage akan dole shi zai yi mata lallen da ta ɗauko za ta saka a hannu. Sai dariya suke mishi ganin yadda ya dage sai ya yi mata lallen. Duk da cewar ba wai ya iya ba ne. Yarinyar ta ƙi yin shiru, sai kuka take yi tana aikin rarrashi. Don yarinyar ta fi yarda da ita fiye da mahaifiyarta. AM ya kalli Zainab da take jijjiga yarinya, ya riƙe wa Little Zainab kumatu. Ya ce, "Magaji mafi da na sani da ban saka miki sunan Zainab ba, domin kin kwaso halinta. Ga baƙin rigima mai sunanki, ba dama gurin neman faɗa a da. Ina roƙon Allah ya sa kar ki halinta." Zainab ta kalle shi ta sa kukan wasa tana jifansa da fulo, da kuma ta tuna tana da shigar ciki wata ɗaya. Sai ta daina ta faɗa jikinsa tana kukan wasa. Dariya sosai yake yi ya saki hannunsa. Ya janyo Juwairiya ta faɗa jikin shi ya rungume su duka. Ganin hakan yaran suka faɗa jikinsa duk ya haɗa yana mai matuƙar farin ciki. Ƙyaras ƙyaras suka ji ƙarar kyamara na waya ana ɗaukar su hoto. Juyawar da za su yi suka yi arba da iyalan AK suna tafa musu tare da yi musu dariya.
Matar Shige ta fi ta so. AM ya raɗa wa Juwairiya a kunnenta ba tare da Zainab ta ji ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Sakacina ko Halin Maza. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya ba mu dama na kawo ƙarshen wannan labari. Ku kasance tare da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.